Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 3. Ranar suna an yi bidiri na gaban kwatance, daga bisani aka sanya masa suna Lina da Lima, inda suka ci gaba da girma bisa kulawar mahaifinsu da kakan mahaifinsu, wato tsoho Kaka Gunu. Sai dai tun suna tsimman goyo suka taso da mabambantan ra'ayi, inda Lina mai tausayi ce, Lima kuma muguwa. Hakan yasa ba sa ga maciji da juna. Lima ta soma cutar da ‘yar uwarta Lina tun kafin su san kansu. Sai mahaifiyarsu wadda suke kira da Ma ta mai da kulawa ta ga Lina, shi kuma abin ya mai da kulawarsa ga Lima, inda tsoho Gunu ya mara mishi baya. Sanda suka soma tasawa, sai Kaka Gunu ya killace Lima, ya soma koya mata dabarun tsafi da yaƙi. Yayin da ita kuma Lina ke amsa horo wurin ɗan sarkin yaƙi Buda a ɓoye, ba tare da sanin kowa ba, wanda ya kamu da santa ba tare da ta san yana yi ba. Dalilin da ya ƙudiri aniyar horar da ita kenan, domin yana sane da wariya da Kaka Gunu ke nuna a tsakaninta da ‘yar uwarta. Sai dai abin da bai sani ba, horarwa bai yi wa Lina amfanin komai ba, saboda kafin ta dawo gida Kaka Gunu zai lalata shi. Idan ta dawo nan ma mahaifiyarta kan ci gaba da koya mata tsafi, domin ta san ilimin sosai, wanda shine ke amfanarta, domin Kaka Gunu bai lalata shi bisa wani dalili nashi na daban. Ganin sun soma taka matakin girma, sai burin Sarki Barde ya koma kan tagwayen 'ya'yan nashi. Dan yana ayyana wata rana ɗaya daga cikinsu za ta jagoranci jama'a tsibirin, domin su kaɗai ya mallaka. Sai dai burin shi ya fi karkata a kan Lima, saboda mugunta da ƙarfinta kamar babban sadauki. Saɓanin Lina da ke da sanyi tare da gudun zalunci, don lokacin suka cika shekara 11 a duniya. Amma a haka Lima ke iya damba da manyan sadaukai, kuma ta samu nasara a kansu. Tunanin mai tsibiri ɗaya da na Kaka Gunu, duk da a tarihin tsibirin mace bata taɓa jagoranta su ba. Lokacin da suka taka matakin cikakkun 'yan mata, sai rashin jituwarsu ta ƙara tsananta, sakamakon ganowa da Lima ta yi sadauki Buda na son Lina, wanda take ganin bata isa kaiwa matsayin ba, alhalin gata, wacce ta tara abin so fiye da ita, kamar ƙarfi da tarin ilimin tsafi. Wannan dalili ya tunzura ta, ta ƙara ƙaimi gurin musguna mata, ya zamo ba ta jin daɗin zaman tsibirin kwata-kwata, sai ta soma keɓe kanta tana rayuwa ita ɗaya, inda Lima za ta binciko wurin ta je ta mallake, a cewar ta ita ke da ikon mallakar wurin hutawa sama da Lina. Tsananin Lima ya soma kai Lina bango, gashi ba ta son suna faɗa da juna, sai kawai ta koma duk inda ta fita rangadi, sai ta ajiye kuyanginta a bayan gari, ta zama tsuntsuwa mafi gudu cikin tsuntsaye, ta nufi bigiran da ke da nisa da su, inda za ta yi ta ganin ababen al'ajabi, musamman wata bauta da ta ga jama'a na yi a killatattun ɗakuna masu kyau. Abin da ya fi bata mamaki shine gani yadda suke gudu idan ana magana abin fitar da sauti, wato kiran sallah. Sai ta lalace wurin kallon su gami da sauraron murya da ke fitowa, wato sanda ake karatun Ƙur'ani. Ta kan ɓata lokacin da take saurare tare da son shiga wurin, amma sai ta riƙa jin hucin zafi na dawo da ita baya, inda za ta bar wurin a ɗimauce. Amma idan ta nemi shiga ɗaya ginin da ake kiɗa da rawa gami da waƙa, san ba ta jin hucin zafin nan. Sai ta fi mai da hankalinta a wurin, inda za ta riƙa bin su tana tiƙar rawa ba tare da ta bayyana masa a fili ba, balle su kore ta. Har ta soma ƙaunar yaren da suke magana da shi, ta soma fahimtar kaɗan-kaɗan. Wani zubin kuma idan ta shigo birni, sai ta tare a makarantun boko, inda wannan ya bata damar jin yaren Turanci, har take fahimta abin da ake koyarwa a ɗakin da ake rawa da waƙa. Sosai ta sami ilimin boko ba tare da sanin kowa ba sai mahaifiyarta, wadda ba ta ɓoye mata duk abin da ta aikata. Sannan tana halartar masarautu kala-kala, tana naɗo salon mulkinsu, domin wata rana ta shimfiɗa shi a tsibirinsu da take burin mallakarsa, ko da hakan zai zamo ajalinta ne. A kwana a tashi Lina na naɗo labarai na samun ‘yanci. Kwatsam ta soma aiwatar da manufarta a cikin dabara, inda ta kawo sauyi a tafiyar mulkin tsibirin, inda ta soke tsarin hana jama'a tsibirin fita lamarin gabansa sai da izini, wanda ba don mahaifinta na so ba ya amince, sai don manufar da ta gina magana ta a kai mai amfani ce, na abar kowa na fita shan iska duk inda suka so, da harkar cinikayya da kansu, saboda ta nan za su ƙara wayewa na abin da ba su sani ba, sannan za su iya wayar da tsibirin ta fannoni da dama. Ganin ta samu nasara a nan, bayan wani lokaci ta sake wargaza wani tsarin, inda nan ma ta sauya musu shigar sutura, ta kawo tsarin 'yan gidan sarauta dole ne su bambanta da jama'a da ba su da sarauta, Inda ta ce suna da dama da za su saka suturin da suke so a duk sanda suka ga dama, kuma mai tsada da burgewa irin wanda ya daidai da ra'ayinsu. Musamman ga 'ya'ya mata ababen ado da kwalliya. Su kuma jama'a gari ta ce suna da dama da za su saka sutura masu rufe jiki, kuma duk kalar da suke so, amma banda irin na gidan sarauta. A nan gefen ne ta sha wuya janyo hankalinsa har ya amince da tsarin, inda Lima ta yi fushi, wai Lina na son juya kan mahaifinsu, sanda yake yi mata ya dawo kanta. Sai da kyar iya jawo kanta ta janye ikirarin sai ta yaƙi Lina. Jama'a tsibiri kam sun ji daɗin wannan sauyi, dan a take suka soma ba ta girma sama da wanda suke ba Lima, dan killace su a wuri ɗaya yayin mugun takura su. Ba su da bakin magana ne kawai yasa dole suka yi biyayya ga abin da iyaye da kakanninsu suka wanzu a cikinsa. Sai dai abin da ba su sani ba, Lina ta yi yaƙin ƙwato musu ‘yanci ne domin kanta, saboda gudun kada mahaifinta ya gano tana yin nisan zango zuwa wani yanki ba tare da saninsa ba. Haka tana da burin shiga ta alfarma, kamar yadda take gani a masarautun da take zagayawa da ke birane daban-daban. Sannan tana da burin samo ilimin tsafin da zai bata kariya daga zaluncin Lima, tare da samun damar shiga fadar da jama'a ke tururuwar shiga, musamman ranar Juma'a. Su ma ta ga wani irin bauta suke yi, tare da iya yarensu mai ratsa zuciya. Wato masallacin Juma'a da karatun Ƙur'ani Lina take magana a kai. Burinta ya cika, inda ta ci gaba da fita yawo duk inda ta ga dama, a kuma sadda ta so. Dan har takan kwana a can ma, amma ba ta wuce kwana 1 zuwa 2. Do tana yin tafiyar ne bisa amincewar abin tare da neman albarkan ma. Hankalin Lima ya tashi lokacin da ta fahimci yawon da Lina ke fita wani sabon ilimi take samowa, wanda nan gaba zai iya zama barazana a gare ta. Sai ita ma ta so mai nisan zango, sai dai ita ilimin zalunci take son koya, inda za ta dace ta azabtar da bayi tare da jama'a gari. Hakan kuwa na faranta ran Kaka Gunu, domin alamomin gadar karagar mulki na ta ƙara bayyana a gare ta. Sai ya ƙara mara mata baya tana ci gaba da zalunta wanda basu ji ba basu gani ba. Har sai da abin ya tsawatar mata tare da nuna Kaka Gunu illa yin haka. Ya ce a bari ta hau mulkin zai fi. Wannan kalami nasa ya fusata Kaka Gunu, har ya ce ba wanda zai gaji ruwan tulun albarkarsa sai Lima. Sai abin ya roƙe shi da ya ɓoye zancen, zai cika masa wannan wasicin. A cikin wannan tsakani Kaka Gunu ya mutu, abin ya tafi don mallakar ruwan tulun da sauran sirrukan tsafi, amma ifritan da ke gadin bukan suka hana shi, da ya matsa sai suka nemi halaka shi. A dole ya haƙura, amma yana cike da burin mallakar wannan ruwa na albarka. Bayan wasu shekaru, burin Lina ya cika, domin ta samo ilimin da take burin mallaka, wato tsafin da ya doke na Lima, wadda a yanzu take shirin fito na fito da wanda ya nemi kawo mata cikas a cikin manufarta na zamowa magajiyar karagar kujerar hatsabibin tsibiri, domin shimfiɗa mulkin adalci game da samar musu da abin bauta, su daina zama kara zube, su sami ilimomi mabambanta. Haka tana burin ganin wayewarsu ta zarta ta biranen da take gani, tana ganin ci gaban da suke tare da shi mai burgewa. Haka babban burinta shine su sako daga kan tsibirin, su gyara dajin ya zama birni mai zaman kansa tare da kayan more rayuwa. In ya so saman tsibirin a yi masa gyara, ya zama wurin shakatawa na musamman da jama'a daga birane daban-daban za su riƙa zuwa yawon buɗe ido. Kuɗin shiga na halal ya riƙa samuwa ga tsibirin, daga nan ƙarshen zaluncinsu ya zo, su kawo rayuwar 'yanci mai cike da farin ciki tare da zumunci ga kowa. Baƙi su zamo abin karramawa a tsibirin. Tarihin hatsabibin tsibiri da Sarki Goma ya gina ya zamo ya tarwatse, sai wanda ta inganta da kanta. Sunanta ya zagaye duniya da tambarin adalci. Sai dai a gefen Lima, dukishiyar burin Lina shine nata, wanda a kullum da shi take kwana da shi take tashi. Wannan shine asalin labarin tsibirin da rayuwar jama'a cikinsa game da burukan tagwayen gimbiyoyin. Ci gaban labari. Lima a bukkar Kaka Gunu. Ta tura kai cikin bukkar bayan ta yi amfani da alƙalman sihiri, ƙofar ta buɗe. Cikin bukkar ƙaton wuri ne da ya cika da ƙoƙunan kan namun daji kala daban-daban. A can daga nesa kuma wani kilishi ne mai ɗaukar ido. A kansa wata kujera ce ta alfarma. Wurin Lima ta nufa, ta hau kan kujerar ta zauna tana fesar da iska cikin nuna izzar jinin sarauta. Barka da isowa uwar gijiyata, me ke tafa da ke? Kallon tsamarmarin tsohon ta cike da mamakin bayyanarsa ba tare da neman iso gare ta ba. Afuwan uwar gijiyata, na kasance zaune a wannan bigire shekaru masu yawa, domin tun sarki na biyu nake a matsayin hadiminsa. Sannan ni ne sirrin dukkanin sarakunan da suka shuɗe. Don haka ke ma ni ne idonki a komai, umarninki kawai nake jira yanzu ki ga aiki da cikawa. Me sunanka? Tsidau.
Uban 'yan binciken wannan fada. Madalla, yanzu na zo ne domin sanin abin da 'yar uwata Lina ke ɓoyewa game da tafiyarta da duk abin da ya faru gare ta tun kafin tafiyarta ta har zuwa yanzu. Kwanta ki huta uwar gijiyata, kina tashi na miki alƙawarin bayyana miki duk abin da ya shige miki duhu akan Gimbiya Lina. Tsidau, ba na jin bacci domin ba shi na zo yi ba. Dole ki yi shi uwar gijiyata. Kada ka kawo min wargi, na hukunta ka ya kai tsohon wofi. Tuba nake sarauniyar gobe, fushinki kukan yaro. Tana shirin sake magana ya hura mata iskar bakinsa, a take ta zame daga kujerar kanta langaba alamun bacci ya ɗauke ta. Da yatsan shi ya nuna ta, sai ga ta kwance akan kilisa ta yi matashin kai da wani fulo mai laushi mai zanen fata jakin daji. Shin ta ina zan so mu ɓoye miki sirrin abin da kika zo bincike? Bar wurin don ka gama aikinka. Kafin ta farka na naɗe sirrin da aka bar mata gado. Muryar Lina ta ratso. Na bar ki lafiya gimbiya mai jiran gado. Ko da yake kafin nan, zauna da ita ya kai amintaccen hadimin sadauki Gaudu. Bari in koma na sallami wancan lalataccen. Kada maiƙon kogin da ya jagora samar da shi ya halaka shi. A dawo lafiya ya ke adalar sarauniyar duniya. Ta yi murmushi tare da ɓacewa, shi kuma ya gyara zama a gaban Lima, ya tsira hawa da saukan numfashinta ido kamar mai kirgawa. Rugugi ya ji a bayan shi, kafin ya tantance dalilin afkuwar lamarin, bukkar ta ɗauki rawa, wani ƙaton dutse ya ɗago daga ƙasa inda yake zaune, ya nufo inda yake yana fesar da koren wuta. Kamar walƙiya Tsidau ya ɓace, a daidai lokacin Lima ta farka a firgice, sai dutsen ya koma mazauninsa kamar ba shi ba. Abin ne ya shigo a rikice, ta tashi da hanzari ta isa gaban shi, ya riƙo hannayenta ya soma magana. Ya ke farin ciki na, wannan binciken ya fi ƙarfinki, don haka ki lamunce min amsar gadonki domin na samu damar taimakonki. Abin zan iya, ka banni da kayana. Ba za ki iya ba, tun da gashi na an saka ki barci bisa hila, wanda saninki da ilimin tsafi bai amfana miki komai ba a wannan gaba. Abin waye Tsidau? Hadimi ne ga ‘yar uwarki Lina. Ware ido tai tana faɗin lallai Lina ta shirya wa taron aradu. Biyo ni kawai domin sanin ta inda zaki bullo wa lamarin. Biyo bayan shi ta cike da zantukan zuci wanda ta sanya a ranta sai ta nemo sanadin afkuwarsu. Da hatta abin ta soma wasu wasi a kansa. Lina ce tsaye akan ruwan tekun Kabobo, fuska a haɗe, ta watsa wani haske da ya fito daga babban yatsa hannunta na dama. A take maiƙon da ke ɓata ruwan ya soma tafiya har ya ɓace, amma launinsa na yalo bai canza ba. Ta sake tsuke fuska tana fitar da huci, zuwa can ta gunji ta soma tafiya a kan ruwan. A hanzarce ta isa tsakiyar shi. Kujerarta ta gwal ta bayyana a saman dutsen da ke tsakiyar tekun, yayin da wasu halittun ruwa suka yi dandazo domin gudun hijira daga halaka. Ta zauna tare da tsira ruwan tekun ido, da yadda yake koma yalo mai duhu. Zuwa can dokin Buda ya taso sama, ruwa ya yi tartsi tare da fitar da haniniyarsa mai firgitarwa, inda halittu suka sake ruɗewa da neman mafaka, sai kuma ya koma ciki tsindin kamar an janyo shi. Kimanin mintoci 2 ya sake tasowa. Wannan karan Buda na kwance akan bayan shi kamar gawa. Tafiya ya so mai a saman ruwan cikin jan ƙafa, sai dai kafin ya kai bakin gaba, wata igiya daga ƙasar ruwan ta fito kamar walƙiya ta maida shi ciki. Sai ruwan ya sake rikidewa zuwa baƙin ƙirin tare da fitar da ƙugi kamar rugugin hadarin damina. Lina da ke kallon komai ta miƙe tsaye da sauri tare da kulla ido ta nuna ruwa. A take dokin da Buda suka taso sama, ta tura hannunta gaba, suka tafi a guje kamar tsuntsaye, suka zube akan yashin da ke gefen tekun. Ta sauke numfashi tare da buɗe hannayenta ta nuna ruwan, ya dawo launin fari ƙal yana murɗewa yadda yake a tun farko. Ai kafin kwabo, halittun nan sun soma rige-rigen komawa muhallinsu. Ta zuba musu idanu tana sakin murmushi, ta sunkuya kamar za ta faɗa cikin ruwan. Sai kuma ta tashi tsaye tana shafan gefen fuskarta tare da faɗin na samu cikar burina na taimakon dabbobin ruwa tare da sokon can Buda. Mulkin adalci ya soma sauka daga hannuna. Godiya gare ka sadauki Gaudu, da kai min komai na ganin na mallaki ilimin tsafin da ya zarce na kowane matsafi da ke nahiyar nan, har ma da wajenta. Hakika zan yi aiki da adalci kamar yadda hakan shine cikar burinsa. Gani nan tafa zuwa miƙo gaisuwa ga ruhinka a bar girmamawa ta. Tabbas idan na zama sarauniyar tsibiri, kogon da kabarinka yake nan ne wurin bautanmu. Tana kulle baki ta rikida zuwa ‘yar ƙaramar tsuntsuwa mai shegen gudu, ta lula sararin samaniya ta ɓace kamar kibiya. Sai dai tana sauka a cikin kogon dutsen da kabarin sadauki Gauɗi yake, idan ta ya sauka akan hadimi Tsidau. Kansa sunkuye cikin tsananin ladabi ya soma magana.
Uwar gijiya ta yi min gafara, lamarin ne ya sha gabana domin na kusa halaka, kuma a faruwar hakan na gano ma'adanar tulun sirrin da kike burin mallaka. Sai dai zama wasa mallakinki da kamar wuya, saboda manyan ifritai ne ke gadinsa, kuma mahaifinku shi ma na burin mallakar tulun. Ya tura ‘yar uwarki ne domin ta binciko tulun. Sai da ya tabbatar ta nemo shi sai ya taho ya amshe cikin hikima, saboda ya san ifritan da ke gadin tulun ruwan albarka ba za su yi mata komai ba. Saɓanin da in shi ne zai iya rasa ran shi, don ya taɓa jarraba mallakarsa ya sha da kyar. Numfashi Lina sauke tare da buɗe idanunta da suke kulle tun soma magana hadimi Tsidau. Ta kalle shi na sakanni, ta jinjina kai ba tare da ta furta kalma ba. Ta matsa gaban kabarin Sadauki Gaudu, ta rusuna gabansa ta miƙa hannunta na dama, ta ɗora a kan kabarin kanta sunkuye. Gana haka sai shi mahadimi Tsidau ya taho da sassarfa ya rusuna a bayan Lina, sannan ya sauke kansa ƙasa. Ta samu mintoci 15 a haka, sannan ta miƙe tsaye. Shi kuma hadimi Tsidau na nan a sunkuye cikin girmamawa. Ta yi murmushi, kana ta soma magana cikin tsatsar isa da mulki, inda kalaman ke fita ɗaya bayan ɗaya. Tsidau, zan yi aikin da kaina, domin ina tare da zobban sihiri na Sadauki Gaudu. Duk da saka zoben kamar yafi mayafin mutuwa na ne, amma akan burina zan yi wannan kasada, saboda in mutu a hannun Lima, gara na ƙare rayuwata a matsayin baiwa a masarautar Sarki Gamji. Ko ba komai shi ɗin mahaifi ne ga shugabana Sadauki Gaudu. A'a uwar gijiyata, ba na yi miki fatan shiga hannun azzalumin sarkin nan, wanda har 'ya'yan cikinsa bai bari ba. Sai dai kafin na baki labarin hatsarinsa, zan so sanin sirrin da zoben ke tare da shi da na kasa ganowa tun sanda ubangidana Gauɗa yake sanye da shi. Tsidau, bana buƙatar jin komai daga masarautar Sarki Gamji, domin Sadauki ya sanar da ni komai. Sannan zoben da zan fito da shi yana ƙasan tekun Kabobo. Sirrin shi mai faɗi ne, domin duk wanda yake tare da shi a cikin yatsan shi ya fi ƙarfin duk wani matsafi. Haka duk abin da ya tunkara sai ya samu nasara komi wuyan lamarin. Tabɗe jan. Amma shugaba yana da wannan zoben ya sake mugun nufin mahaifinsa ya nasara a kan shi? Ya sanar min ya wuce shekaru 7 da cire ainihin zoben a yatsan shi. Jabin yake sanye da shi, don ya ɓoye mahara zoben gano jabin ne ke yatsan shi, cikinsu ko har da mahaifinsa, domin burinsa ya mallaka min. Shugaba ya san ki da jimawa kenan? Ta ɗan yi jim, domin ba ta son faɗar ƙaddara da ta taɓa afka mata, wadda ta kasa ɓacewa a ranta, haka ta kasa mai da hankali akan gano dalilin faruwar lamarin, kamar yadda ta ƙi amincewa ruhinta a hukunta mai laifin, duk da tarin damar da take da shi na aikata masa koma meye da ta so. Amma ganin Tsidau na dakon amsarta, sai ta amsa masa a taƙaice da eh. Afuwan uwar gijiyata, ban gamsu da amsar nan a matsayina na sirritaccen hadiminki ba. Bai kamata ki riƙa bani bayani a dunkule ba. Duk da ina aljani zan iya gano ko me kike ɓoyewa. Sai dai alƙawari ne wa shugabana cewa ba zan taɓa binciko sirrinki ba, kamar yadda ban taɓa gigin binciko nashi ba. Bisa alƙawarin da na ɗaukan masa, wanda wannan lamari ya sa aka kawo masa hari ba tare da na san me ke faruwa ba. Don haka a yau ina neman alfarmaki ki amince alƙawarin da na ɗauka wa shugabana ya zamo tarihi, inda zan riƙa sanin abin da zai same ki na ƙangin rayuwa kafin ya iso na tare shi na maida wanda ya yi aikin. Godiya nake ya kai Tsidau, amma ban amince ka zamo cikin marasa cika alƙawari ba. Ina son ka yadda komai na kada ka binciko sai wanda na baka dama. Ka dawwama a aikinka na ɗan aike tare da rakiya zuwa inda nake muradin tafiya da kai. An gama ya ke uwar gijiyata, gimbiyar gobe bisa amincin mahalicin tsuntsaye da tsirrai. Tsidau, ina yawan jin kalaman nan a bakin Sadauki Gaudu. Sannan duk sanda ya furta, nakan ji kaina ya yi girma, basira ta ta toshe, inda nake hango kaina cikin wani duhu tare da haske daga nesa can. Shin me hakan ke nufi? Uwar gijiyata, rayuwar shugabana tana da tarin ababen al'ajabi, domin duk naci na akan ya bayyana mini sirrin da ke cikin kalaman nan, yaƙi. Da haka ban san komai a kai ba, domin harshensa nake kwaikwayo har na ambata miki hakan. Sai dai ina da tabbacin wani abin bauta ne mai girma da ƙarfin mulki da ya doke wanda su Sarki Gamji suke bauta. Zan so sanin shi, ko da kuwa hakan zai iya zamowa ajalina ne. Uwar gijiyata, ki daina ambatan mutuwa baki zamo shugaban tsibiri ba, wacce adalcinta zai kewaye duniya. Murmushi ya kubce mata, sannan ta fuskanci Tsidau tana mai cewa, ya kai amintaccen hadimi na, hakika mun kusa rabuwa, domin da zarar na sanya zoben nan, zan ɓace wa ganinka na har abada. Kai kuma za ka tsinci kanka cikin jinsinka cike da ‘yanci. Daga nan ka zamo ‘yantacce daga bawa, ni kuma zan mallaki tulun ruwan albarka. Sai dai ba zan jima akan karagar mulkin tsibiri ba, Sarki Gamji zai aiko min da saƙo, walau irin wanda ya aiko wa Sadauki Gauɗi ya halaka.
Ko ya ɗauke ni daga yankin zuwa kurkukunsa na ƙarƙashin ƙasa, na tabbata a can har zuwa sanda mutuwa za ta riske ni. Don haka yanzu zan koma tekun Kabobo in ɗauko zoben. Ina godiya da taimakon da ka riƙa bani na duk abin da nake son ci da sha tare da sutura. Gaisuwa ta mai yawa zuwa ga iyalanka. Sai wata rana. To fa, wannan harka dai ta manya ce, daga matsafa sai aljanu. Rikicin duniya aka ce da mai rai ake yin shi. Wannan irin turka-turka? To mu dai muna biye domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.